Barkanmu da kuma maraba da saduwa a cikin shirin na 77%. Idan kun kasance ku baki ne a shirin, to wannan wata kafa ce ta matasan Afirka inda muke la'akari kan lamura daban-daban da kuma ra'ayoyi. Ni ne jagoran shirin Ed Mike Jr. Yanzu a batun gaskiya, wannan shiri ya sa ni jin nauyi a zuciyata, domin kuwa za mu mayar da hankali ne akan kisan ƙare dangi a ƙarni na 20. Ga abubuwan da muke tafa da su. Za mu leƙa Namibia mu duba irin zaluncin mulkin mallakar da Jamus ta yi a baya. Mun kuma tuntuɓi matasan ƙasar Namibia shin ko an taɓa sauraron su game da filaye ko biyan diyya? Sannan kuma za mu duba dalilin da ya sa wakilcin baƙar fata yake da muhimmanci a littafin likitanci. Yanzu bari mu fara da tuno abubuwan da suka afku sama da shekaru 1 da suka wuce a ƙasar Namibia. Ayyukan mulkin mallakar da Jamus ta yi sun yi muni. Tsabar son masarautu da filaye ne ya sa Jamus ta aikata kisan ƙare dangi ga ƙabilar Herero da Nama. An kashe ɗimbin mutane masu yawan gaske ta wannan hanyar. Har ila yau ana jin tsananin raɗaɗi a wannan abun.
Ƙasar Namibia ta yanzu ta taɓa kasancewa ƙasar Jamus ce a farkon shekarun 1900. Ko da yake na ɗan gajeren lokaci ne, mulkin mallakar Jamus ya kasance na zalunci ne da rashin tausayi, musamman akan al'ummar da ke zaune a Herero da Nama.
Haka kuma gashi a nan sun kafa wani abu na tunatarwa da ke ɗauke da cewa Herero sun mutu cikin wani yanayi mai ban mamaki. Waɗannan kalmomin suna ɓata min rai sosai.
Wannan yanayi ne mai ban mamaki da ake nufi su ne kisan ƙare dangin ƙarnin farko na 20, wanda kaso 80 na 'yan Herero suka rasa rayukansu a tsare tare kuma da yaƙe-yaƙe da suka yi da sojojin Jamus. Bayan da aka ayyana Namibia a matsayin ƙasar mulkin mallaka, 'yan asalin ƙasar Jamus sun yi tururuwa zuwa inda ake kira da ƙasar Jam South West Africa domin zama dogon zango, kuma suna buƙatar filaye, filaye masu yawan gaske. Dakarun sojojin Sotrop sun ƙare Jamusawa mazauna ƙasar da nufin faɗaɗa muradin mulkin mallakar na Jamus, wanda shi ya jawo artabu tsakaninsu da Herero da Nama. Hukumomin mulkin mallakar Jamus sun dinga musayar filaye su bayar da kuɗi ko kayan kwalliya ko makamai ko kuma barasa. Wannan tsarin mallakar filaye na Turawa bakon abu ne ga mafi yawan shugabannin gargajiya. Turawan mulkin mallakar Jamus sun kori 'yan kabilar Herero daga gurare masu ruwa da guraren kiwo da kuma filayensu na magabata. Yaƙe-yaƙe tsakanin Jamusawa da kuma mayaƙan Herero ya yi sanadiyar zubar da jini. Bayan yaƙin Waterberg a shekarar 1904, sai Janar Lothar von Trotha ya ba da umarnin aiwatar da ƙare dangi, wanda ya zartar da hukuncin kisa ga kowane ɗan Herero da ke cikin yankin Jamusawa. Yayin da suke gudun hijira, dubunnan 'yan Herero sun mutu sanadiyar yunwa da kishi da kuma tsabar gajiya. An tilasta wasu su bauta wa Jamusawa sannan kuma a kai su sansanonin fursunoni. Daga ƙarshe cikin shekara ta 2021, Jamus ta amince da aikata kisan ƙare dangi.
Wir bezeichnen heute diese Ereignisse
A yau mun yarda da cewa wannan abubuwan da suka afku kisan ƙare dangi ne.
Ein Völkermord.
Wannan shi ya jawo batun biyan diyya. Amma duk da haka, yarjejeniyar biyan diyya da ta kai euro biliyan 1.1 ga gwamnatin ƙasar Namibia ba zai wadatar ba ga matasa 'yan Herero da yawa. Kawo zuwa wannan rana, wasu daga cikin filayen 'yan Herero da suka shuɗe mallakar magadan Jamusawan da suka zauna ne.
To burin mu a nan shi ne kar a sake samun irin wannan ta'asar. Kamar yadda kuka ji a cikin rahoton, Jamus yanzu ta yi alkawarin biyan kuɗin diyya ga al'ummar Herero da kuma Nama. Wannan adadi na euro miliyan 1.1 za a bayar da su ne cikin sama da shekaru 30 masu zuwa. Amma da yawa suna ganin wannan mataki da kuma adadin kuɗin ba su wadatar ba. Cikin muhawararmu ta kan titi, Edith Kimani ta tattauna da matasan da abin ya shafa a cikin garin Okakarara, Namibia, domin gano ainihin abin da suke buƙata.
Barkan ku da maraba da ku cikin shirin 77% a wata na Mayu shekara 2021, gwamnatin Jamus da Namibia sun cimma yarjejeniya a ƙarƙashin kan wane mataki za a ɗauka game da ta'asar da mulkin mallaka ta wanzar akan wannan ƙasar. Babban abin da aka tattauna akai ya ƙunshi wanne mataki za a ɗauka game da zuriya wanda aka zalunta a nan garin na Okakarara. Yanzu tun da an sanar da wannan yarjejeniyar ga al'umma, akwai waɗanda suke ikirarin cewa komai ya wuce, akwai waɗanda suke cewa hakan bai wadatar ba. Yanzu tambayar da muke ita ce, shin da gaske akwai yiwuwar a iya biyan ta'asar da aka aiwatar a baya? Kuma mutane da suke tare da ni a nan za su taimaka min wajen ba da wannan amsar. Kuma za mu fara ne da Elaine, saboda ina ganin yana da matuƙar muhimmanci mu fara da bibiyar tarihin lamarin. Shin me yasa kake ganin muhimmancin hakan?
A 1904, Jamusawa sun yaƙi al'ummar Namibia a bisa umarnin Lothar von Trotha, kuma ya maimaita irin hakan ne akan wata ƙabila ta Nama, kuma ya aikata wannan da niyyar ya kawar da ƙabilar gabaki ɗayanta a ban ƙasa, kuma ya aikata hakan ne a ƙabilar Herero. A sakamakon haka ne muka yi asarar dukiya, muka yi asarar filaye, kuma da wannan ta'asar ne gwamnatin Jamus da al'ummata suka amfana da wannan zaluncin wajen mallaka waɗannan filaye da aka ƙwace a garinmu, wanda har ila yau filayen suna nan suna mallakar su, kuma har yanzu suna zaune akan waɗannan dukiyoyi, wanda a sakamakon haka ne muka yi asara.
Bari mu ji ta bakin Harry da yake na, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin masu mallakar filayen, sannan kuma shi ma ɗan ƙasar Namibia ne na zamani na uku. Da haka ci kowane hali kai ɗan Namibia ne. Da haka ya kake ji a ranka cewa magabata Jamusa su ne suka ƙwace mana filayenmu, ba don wannan ba da yanzu muna cikin jin daɗi?
Mutanen da suka zo nan ƙasar babu wanda ya saci fili a cikinsu. Mutanen da suka zo nan sun sayi filaye a ƙarƙashin tsarin shari'a na wannan lokacin. Saboda haka waɗanda suka sayi filaye a nan tun lokacin samun 'yanci sun saya ne a ƙarƙashin tsarin amfani da kuɗi na yanzu. Kuma irin tsarin da ake da shi kenan na daban sama da shekaru 100 da suka wuce. Kuma mun samar da tsare-tsare na dokoki wanda a cikin waɗannan dokokin aka sayi dukkan waɗannan gonaki halastattu.
To, na ga kamar kana shirin ba da amsa, ko mu je zuwa.
A gaskiya na girmama abin da Heri ya bayar, amsa da ya bayar. Wannan dokokin da yake faɗa an samar da su ne kawai domin su ƙara kare waɗanda suka mallaki filaye da gonaki kawai.
Shikenan, kana nufin gwamnatin Namibia da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa an tsara su ne domin su baiwa irin su Henry kariya?
Tabbas kuwa, domin ana da wasu gurare a cikin kundin tsarin wanda ba za a iya musu kwaskwarima ba ko kuma a gyara su. Me yake tunanin ake yi kenan? Suna bai masu gonakin kariya kenan.
To bari mu koma wajen Tefo da ke nan, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda aka tilasta danginsa barin ƙasar Namibia saboda yaƙi. Amma ya dawo kwana-kwanan nan, amma kai an haife ka ne a Botswana. Gudun hijira shi ma wani abun damuwa ne, ko za ka iya mana bayanin halin da ka tsinci kanka a ciki?
Eh, haka ne. Mun sha baƙar wahala sosai. Tun da muka dawo nan Namibia a shekarar 1993 har kawo yanzu mun ji a ranmu cewa babu wani kataɓus da Jamusawa suka yi. Sai ka ruga da gudu cikin gonar Bature mai iƙirarin cewa gadarsa ya yi wajen iyayensa Turawan mulkin mallaka. Sai ka kewaye gonar Bature mai faɗin kilomita 30 kuma na ahali ɗaya ne kawai. Amma sai ka samu 'yan Namibia waɗanda aka cutar, waɗanda kisan ƙare dangi ya shafa, suna zaune ne a gurin da bai wuce ɗan wurin da bai wuce kilomita 10 ba na gona. A kullum sai ƙara talauci muke yi, kullum talauci sai farautar mu yake yi.
Gona mai girman kilomita 30 mallakin gida ɗaya, a yi haƙuri, amma ba haka noman kasuwanci yake ba. Iyalai kusan 400 ne suke rayuwa ƙarƙashin irin wannan gonar tamu. Gonar ƙasar kasuwanci ana buƙatar gonar da za ta zama mai albarka. Ana buƙatar ƙasa ta samar ne, ta samar da ayyukan yi. Noma kasuwanci wani abu ne da yake taimakawa tattalin arzikin ƙasa. Haka bai ware wani ɓangare na al'umma ko kaɗan ba. Za mu iya ba da gudunmawa, kuma wannan shine ainihin abin da ake ciki. Kuma wannan shine ainihin abin da ake ciki wanda ya shafi rayuwa ta gaba, ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Bari na dawo nan gurin Vakiya. A nan yankin kike da zama, zan so na ji daga gare ki a tarihince dan cikin danginki me mutane suke yi su samu abin rayuwa, sannan me suke samu su gona, ko kuma me suke samu su ci abincinsu.
Da farko dai, 'yar gonar da muke da ita, wata 'yar gona ce da muke da ita a yankin nan namu. Sai dai ba ta da wani faɗi da zai ishe mu. Mun kasance muna rayuwa a ƙarƙashin fararen fata ko kuma waɗanda ake sarrafawa. Duk lokacin da na wayi gari na ga al'ummarmu na shan wahala a yankin gurin da a zahiri komai a nan ya faru, sai da na zauna na yi tunani, me yasa mutanenmu suke shan wuya? Ko kuma menene yasa muke shan wahala in har a ƙasarmu muke zaune?
To, na ga sai gyaɗa kai kake ta yi, ko kana da abin da zaka faɗa ne? A gani na ilimi yana da matuƙar mahimmanci. Mun ga abin da ya faru a Zimbabwe lokacin da aka ƙwace gonaki ƙarfi da yaji a hannun Turawa mazauna ƙasar. An samu matsalar wadatuwar abinci banda tashe-tashen hankula. Tabbas ba za mu sake maimaita irin wannan ba.
Ba za mu so ganin an sake maimaita irin wannan ba, shi yasa muka riƙi kundin tsarin mulkin mu kamar muke ganin ya shafi kariya sosai akan al'ummar mu abin da ya shafa. Muna ƙorar wannan kundin tsarin mulkin, amma ta yaya za mu iya rayuwa a cikin wannan yanayi? Yaya za mu iya yin alakanta cewa abin da muke da shi a halin yanzu ya kasance sanadiyar azabar wahalar da mutanen mu suke ciki a wannan yanayin da muka tsinci kanmu na cin zarafin sai da filaye.
To shi kenan, bari na dawo gurin Lauren. Kin kasance a nan yankin iya tsawon rayuwarki, babu wani ci gaba na kirki. A ganin ki biliyan 1 ko biliyan 2 ko biliyan 20 za su canja hakan?
Ni dai a ganina suna so ne kawai su rufe maganar, don sun san suna son su ce magana ta zo ƙarshe. To ga waye? Mutanen sun zalunce su kuma kuɗin da za a aiko ba zai wadatar ba.
To menene zai wadatar? Me zai wadatar?
Abin da zai wadatar shine idan suka lura da cewa suna buƙatar wajen noma ne, waɗanda gonaki yake hannunsu daman suna tsoron su rasa gonakinsu ne, kuma mu ma muna so.
Bari na dawo gare ka Harry, saboda mun ji an ce dokoki an tsara su ne domin su baiwa mutane irin ka kariya, kuma a gaskiya zai dace ka raba dukiyarka kaso biyu ka ba wa mutane kaso. Eh, ka ba da gudunmawar rabin yadda mutane suke faɗa.
Gona ba abu ne da zai azurta mutum ba. Gona aba ce wacce ake sarrafawa domin samun kuɗi. 'Yan mutane ƙalilan ne suka iya samun yin arziki da gona. Batun gona dai ba daidai yake da dukiya ba. Ki yadda maganar gaskiya, gona ba daidai take da kuɗi ba.
To, mun ɗauki lokaci mai kyau wajen tattauna kan tarihi da batun da ya shafi gona, sai dai ina da wata tambaya mai mahimmanci. Shin kina ganin lokaci bai yi ba ne da ya kamata sauran turawan mulkin mallaka su fito su amsa laifukansu?
Ina ganin idan za a koma kan ƙudurin ministan Jamus na shekarar 2006, wanda ba sa son su yarda da cewa kisan ƙare dangi aka yi, amma sun yarda da cewa kisan ƙare dangi mahanga ce ta wannan zamanin, to me hakan yake nufi? Wace hanya ce ta mahanga wannan zamanin? Me hakan yake nufi to? Kisan ƙare dangi ne kawai, babu wata mahanga ta daban. Kuɗin diya, su biya kuɗin diya. Suna jin tsoro ne mutane kawai saboda mutane da yawa suna iya tashi tsaye kan ƙasar Jamus a kuma kama su akan ta'addancin da suka aikata. Sannan suna buƙatar cansila a wannan al'ummar ta Herero da Nama saboda idan aka samu rabuwar kai babu abin da zai yiwu, don haka muke so mu cimma gacinmu.
Don haka ke a gurin ki 'yan ƙananan abubuwan suna da tasiri, harshe yana da mahimmanci, wanda za a aiko yana ba da haƙuri shi ma yana da mahimmanci.
Eh, haka ne.
To bari mu ji ta bakin Harry, tabbas abin da ciwo ganin cewa ka san kai ɗan ƙasar nan ne, sannan kuma ga zarge-zargen sun yi yawa, ta yaya za mu kawo ƙarshen wannan?
Haka Namibia take, wannan kabilar tana kwatanta kanta da waccan kabilar da dai sauransu. Ni dan Namibia ne, zamani uku kenan ahalina suke zaune a nan Namibia. Gonan nan mallakin mu ce ta dangi na tsawon shekaru 111, kuma ra'ayinmu a matsayinmu na 'yan Namibia shine mu samu ci gaba, mu samu hanyoyin da za mu zauna tare da juna, mu gina rayuwa tare da juna.
Shikenan, nan ne ya dace mu kawo ƙarshe. Zan so na rufe akan wannan yarjejeniya. Ba zai yiwu a gyara abin da aka riga aka aikata ba. Amma tsabar wahala da kuma raɗaɗin da ƙasar Jamus ta jefa 'yan adam maza da mata da yara 'yan ƙasar Namibia a halin yanzu ba za su iya manta da shi ba. Ya zama dole ya zama gargaɗi akan nuna wariyar launin fata da kuma kisan ƙare dangin da ake wa mutane. Mun gode sosai.
Hakika wannan bakin tarihin dole ne zama gargaɗi ga wariyar launin fata da kuma kisan ƙare dangi. Muna godiya Edith Kimani da wannan muhawara mai zafi. Idan kuna son ku kalli cikakken muhawarar nan, tana nan a YouTube. Kar ku manta ku ajiye mana ra'ayinku a ɓangaren mu na ra'ayoyi. Yanzu kuma bari na gabatar muku da Hendrik Boy. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yaƙi a kan Namibia. Yanzu haka mun samu damar haɗuwa da ɗaya daga cikin zuri'arsa, wato Simon Witbooi, wanda aka fi sani da Hemel Bisem. Mawaƙi ne, mai gabatarwa ne kuma ɗan fafutuka ne, sannan kuma ya girmama gadon kakansa Hendrik Witbooi a cikin waƙarsa. Mun gamu da shi cikin birnin Cape Town domin ƙarin bayani game da ƙoƙarinsa na ci gaba da tunawa Hendrik Witbooi a raye.
Witbooi waƙar girmamawa ce ga Kaftin Hendrik Witbooi, shugaban Nama. Witbooi ya mutu ne a yaƙi da dakarun Turawan mulkin mallakar Jamus a ƙasar Namibia ta yanzu. Na mawaƙin na Afirka ta Kudu zirar Witbooi ne kai tsaye. Manufarsa, zaburar da mutane su yi alfahari da zuriyarsu.
Ba mu da irin waɗannan zakakuran waɗanda suke cewa, oh, Batula Muwa ko kuma Chango Bera ko Wamfuwa ko ba dai menene. Don haka yana da muhimmanci ga mutanen mu samu wannan. Ina ganin hanyar da tafi dacewa a saka shine a faɗa don dutsen da aka sassaƙa mu, ka gane, a samu suwaye za mu iya yin ƙoƙari akan hakan.
Tare da mutanensa, Hamis Bisem yana nufin waɗanda ake wa lakabi da al'ummar baƙar fata bayan mulkin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Mutane suna fuskantar ƙalubale na tattalin arziki da kuma son zuciya. Hanyarsu ta magana da harshen yaren Afirka galibi cewarsa yana da alaƙa ne da dabanci da kuma ƙarancin ilimi mai kyau.
Suna yin izgili da hakan. Don haka abu na farko suna buƙatar a 'yantar da su. Ni kuma kusan shekara 10 kenan abin da na fi mayar da hankali shine na shiga makarantunsu. Ɗan uwana Pretty Jai, da wani harshe kake magana? Wannan ba rashin inganci ba ne ko wani abu. Hakan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa manya wanda madubi ne da 'yan Afirka suke kallo shine ku.
Ƙarfafawa da kuma ilimantar da al'adun mutum su ne manufar Hamels Bisem. Abu ne wanda wani abokinsa mai zane a fatar jiki wato Kanasashi zai iya tabbatarwa.
Ba zan manta wani lokaci da ya shafe yana faman ƙoƙarin neman littafin Hendrik Witbooi, wanda sai da ya shiga cikin tsaunuka domin kawai ya samo kwafin littafin. Idan ba zan manta ba, sai da ya yi kwafin kowane shafi ɗaya bayan ɗaya.
Ga binciken nan ya nuna a fatar jikin mawaƙin, Kanasashi ya zana fuska da kuma tambarin shugaban na Nama a jikin hannun Hamel Bisem.
Dalilin da ya sa na saka Hendrik Witbooi a hannuna shine saboda babu wani adabi da zaka samu a Afirka ta Kudu game da Hendrik Witbooi. Abin haushi duk da haka a ɗaya daga cikin waƙoƙin na Nelson ni kuma ka gane duk da daidai suke amma ba za ka samu komai ba kuma duk da haka ana haife shi.
A ƙasar Namibia ta yanzu ana bikin tunawa da Hendrik Witbooi a matsayin gwarzon ƙasar har da sanya hotonsa jikin kuɗin dalar ƙasar, amma a cikin Afirka ta Kudu inda aka haife shi babu wanda ya san shi. Wani mataki Hamel Bisem ya ɗauka a fasahance kiɗa da waƙa ga shahararren kakansa Hendrik Witbooi?
Kwarai, na yi imanin tunawa da kuma alakanta tarihinmu yana da mahimmanci wajen yanke shawara kan irin rayuwar da duk muke son aiwatarwa. Kuma ina ganin ba ni kaɗai ba ne, Valentina Alessandra, malamin tarihi kuma jagoran masu buɗe idanu a Amurka, tabbas za a yarda da ni. Matashiyar matar da aka haifa a ƙasar Haiti ta yi balaguro zuwa ƙasar Benin domin neman ƙarin bincike game da zuciyarta.
Sunana Valentina Alexandri kuma daga ƙasar New York nake ta ƙasar Amurka. Asali a Haiti aka haife ni kuma na bar ƙasar tun ina yarinya 'yar shekara 10. Na kawo ziyara ta kwana 7 a ƙasar Benin. To an gaya min cikin binciken da na yi ta hanyar tattaunawa da mutane da na yi game da batun, dole ne sai na zo na kawo ziyara Oida. To don haka ziyarar da na kawo wannan daji mai tsarki ya kasance na buɗe ido ne, samun damar ganin al'adu da samun damar fahimtar addinan Budu. Hakan kuma ya taimaka min a matsayin na mai yawon buɗe ido a kuma matsayin baƙuwa na fahimtar al'adun ainihi da ke zuwa a Haiti. Kuma na yi binciken ƙwayoyin halitta ta zuwa ga magabatana, shi kuma ya nuna cewa kaso 40% na ƙwayoyin halitta ta daga nan yake. Ɗaya daga cikin abubuwan da na yi shi ne na sami damar zuwa gurin keɓantacciyar bishiyar nan kuma na sami damar bayyana burin abin da nake so. Sai da na rufe idona sannan na yi addu'a a kai, ina jira na ga ya bayyana ya kuma tabbata, daga nan ne zan tabbatar da haka. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ma'ana a gare ni wanda na yi.
Ni kaina ina farin ciki na ga 'yan asalin Afirka mazauna ƙasar waje sun dawo gida domin su san tarihinsu. Amma abin da ya faranta min rai shine idan baƙar fata suka samu daidaiton wakilci a kowane fanni na rayuwa, kamar yadda abubuwa suke tafiya, ba a cika ganin baƙaƙen fata cikin littafin likitanci ba. Wani matashin ɗan Najeriya mai zane-zane a littafi ya yi ƙoƙarin canja haka. Aikinsa ya jawo hankalin mutane a duk faɗin duniya.
Chidiebere Ibe ne ya yi hakan da kansa.
Zanensa na baƙin ɗan tayi da ya bazu a cikin faɗin duniya baki ɗaya. Mutane daga faɗin duniya sun lura da cewa ba su taɓa ganin kansu a matsayin hakan ba. Hoton ba za ka taɓa cewa zane ne aka yi shi ba.
Ya kasance kamar wata murya ce ga al'ummar baƙaƙen fata. Daga nan na fahimci cewa wannan zanen ya wuce iya zanen likitanci kawai, saƙo ne na fata ga al'ummar baƙar fata. Daga nan ne sai na ce, a yanzu a ganina, wannan zane-zanen sun zarta batun sha'awa, sun zama manufa gare ni.
Jerin likitoci da ma'aikatan jinya da kowane nau'in aikin likitanci a nan suke karatu. Suna amfani da littattafai irin wannan ne. Tsayayyen littafin karatu ne wanda ɗaliban ƙasashen duniya suke amfani da shi. Sannan kuma idan har kuka bankaɗe shafukan, cikin sauƙi za ku fahimci cewa duk wani zane da ke cikin wannan littafin na fararen fata ne. Kusan dai kamar za mu iya cewa baƙaƙen fata ba sa yin tiyata kuma ba sa haihuwar jarirai, kuma shekaru da dama babu wanda ya taɓa ƙalubalantar hakan.
An sha yi wa marasa lafiya kuskuren magani saboda rashin wakilci a littafin likitanci. Misali, wasu matsalolin farar fatar sun bambanta da na jikin baƙar fata, haka akan fara ita kanta.
Yawancin cututtukan fata da muke gani a cikin littattafai da karatu yawanci na fararen fata. A misali, idan ana maganar ƙurajen fata, yawanci ruwan hoda ne a jikin farar fata. Don haka idan mutum ya je asibiti, idan na fara aikin ba da magani, zan shiga neman ƙuraje ne ruwan hoda, alhalin ba haka suke a jikin baƙar fata ba. Don haka ina ganin wannan da kuma wasu ƙarin cututtukan da suke da alaƙa da baƙar fata zai ɗauki lokaci mai tsawo a harkar lafiya, musamman ma Afirka. Eh, haka ne, 'yan Afirka muna da sinadarin melanin.
Da zarar mun fara amfani da baƙaƙen fatar mu, da zarar mun karanta shi a cikin littattafan karatu, ba za a samu wani bambanci tsakanin abin da muke karanta a cikin littafin karatunmu ba da kuma abin da muke gani cikin babban ɗakin bincikenmu ba. Don haka muna buƙatar mu fahimci juna da kyau.
Since Ibe's picture went viral,
Tun da hoton Ibe fara yaɗuwa, ya ce mawallafa sun neme shi akan ya zana musu zanen baƙaƙen fata a likitanci. Ya ce yana shirin wallafa nashi littafin karatun a game da cututtukan fata na baƙaƙen mutane. Kuma yana son kafa makarantar koyar da sauran mutane zane a littafin likitanci 'yan Afirka.
Aiki mai ban mamaki. Muna zuba ido mu ƙarin zane-zane daga Chidiebere. Ana maraba da ƙarin sinadarin melanin a kodayaushe. To yanzu daga zane-zane na likitanci bari mu tafi ga wasu ƙarin zane-zane da ke bayyana ra'ayi. Mun ci karo da Sumanti Inakurundo da ke Bujumbura. Kwanan nan ta dawo daga Burundi da ƙasar China domin kafa shagon zane-zane. Don samarwa matasa masu zane 'yan Burundi, bari mu gani.
257 Art shine shagon baje koli na zane na dindindin na farko da aka taɓa yi a cikin Burundi. Muna aiki a matsayin wata inuwa da ke baiwa masu aikin zane-zane wakilci da ya dace da su. Sunana Samantha Inrikwado, kuma ni ce na assasa, kuma ni ce babbar daraktan 257. An haife ni ne kuma na taso a cikin Burundi, musamman Bujumbura. Ɗaya daga cikin kyawawan abubuwan da ba zan manta da su ba yayin da nake tasowa a Burundi shine yanayin tsarin gurin. A gefe ɗaya muna da tafkin Tanganyika, a ɗaya gefen kuma muna da tsaunuka da duwatsu. Haɗin ruwa da rana wani yanayi ne mai sanya natsuwa wajen tasowa. Bayan na gama makarantar sakandare sai na tafi na yi jami'a a ƙasar China. Na zauna a can tsawon shekara 6. Na zaɓi na zauna a China ne saboda bayan na gama aikin makaranta wanda China ita ce maudu'in. Na lura da cewa akwai yiwuwar su ne za su mamaye duniya, su mallaki duniya. Don haka na sa kaina a matsayin wanda za ta fahimci mutanen nan. Na fahimci ƙasar tasu kuma irin yadda suke yi da ma suke yi ma musamman yaransu. Na dawo daga ƙasar China a shekara ta 2014 saboda ina son na ba da gudunmawata wajen canza abubuwa da nake ganin suna faruwa. Shi yasa na fara da 257 Art, na samar da wuri don masu zane-zane su baje kolinsu, su sayar da ayyukansu na zane, don fasahar zane ta zama zaɓi na musamman. Na yi imani da cewar zane-zane na iya zama ginshiƙin samun canji. Haka ne, noma yana da mahimmanci, lafiya tana da mahimmanci, haka ma zane, haka ma al'adar gargajiya. Shawara ga mutanen da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda suke da niyyar dawowa Burundi ko kuma Afirka gaba ɗaya, su dawo da ilimi da yakana.
Da burin da ya dace su kuma fahimci cewar ba za su dawo gida don su kawo sauyi a gaba ɗaya nahiyar ba ne su kaɗai. Dole sai sun yi aiki da mutane, sai sun haɗa kai da mutane, dole kuma su fahimci mutane, ku haɗa ilimi da hikima.
Wannan shine wasu kyawawan zane-zane fasaha daga Burundi. Ya dace mu kammala shirin namu yanzu, kamar yadda koyaushe muna samun jigajigai, kamar koyaushe muna ji da gare ku, ku faɗa mana abin da kuke son ku kalla a cikin shirin namu na 77%. Kamar yadda aka saba koyaushe ku ba da ra'ayinku a maudu'in da magabatar, don haka sai ku rubuto mana 77@dw.com, sannan ku bar mana ra'ayinku akan YouTube, Instagram da ko ina kuke kallon mu. Tunda mun faro daga Namibia, bari mu rufe da Namibia. Zan bar ku da waƙar Hemel Bisem da yake girmama kakansa, mayaƙin neman 'yanci ɗan Namibia, Henry Witbooi. Ni ne Ed Micah Junior. Mun gode da kallon mu.
Misdemeanor Ashley Anton Manneris en Friede Product op lekker yellow soos 'n Wiz Khalifa sê hulle. Maar disbelieve it is maar net hulle. Dis maniere wat hulle die lewe soos 'n Mr. D. Hou die chains om my nek soos 'n Mr. T. Julle niks maniere en die culture vultures hulle sit to give en al die bite maak hier hulle alles te read, maar die vlam het gekom soos 'n Pinksteruur. Die vlam is 'n tong kom blus die vuur. Hy lieg onder in die bus met die. Ek spieg uit my mond en kom my wizardry. Maak vrede die ondergrond uit hy prison key. Weet jy altyd wat ek kan doen nie? En ek voel aan ek is man alleen. Ons is mos ook al lank alleen. As ek aan niks.